Jihar Bauchi, al'ummar jihar Bauchi da muke zaune a wannan guri, matasa, mata, maza da samari da kowa da muke tare don karɓar wannan ta'aziyya a wannan guri. Mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, a daidai wannan lokaci ya miƙa amo gare ka don gabatar da wannan ta'aziyya a al'ummar jihar Bauchi, kamar yadda muke a nan, uwayenmu da kwarkwata, manya da yara, shugabanni da malamai da dukkan dattawa, don wannan rashi da ka zo mana wannan a daidai wannan lokaci.
Mai girma mai martaba Sarkin Bauchi, shi kuma babban yayana
Dan masani, dan masani, ya dan tare mana wannan na bayan. Ya dan tare mana na bayan.
Bauchi da suke nan. Yau mun shigo da ni da tawagar APC, ya ƙunshi yan National Working Committee na APC, kuma yan majalisar tarayya, yan majalisar na state na Bauchi, kuma yawancin stakeholders
wannan shi ne bayani.
Suke tarayya da kuma na nan state. Mun shigo ne don mu yi ta'aziyya, mu yi jajen abin da ya same mu. Allah ya yi ma shi shugaban mu kira, shi jagoran mu, shi baban mu, Allah ya mashi kira jiya. To, duk wanda ya sani ya san ni dan Bauchi ne. Don a nan na zauna ni da babana. So, ko da ma ban zo maganar APC ba, da ba zan kawo kai na ma shi emir mashi jaje abin da ya faru. Yau mun zo da mun san kyakkyawan jagoran da shi marigayi ya yi ma musulunci, ba musulunci kaɗai ba, ƙasa gabaki ɗaya. Mun san jagoran da ya yi, mun san shugabancin da ya yi, mun san kuma adalci da ya ba mutane. Ni zaman Bauchi na san shi, ba sau ɗaya na zo wurin shi don addu'a ba, ba sau biyu ba, ba sau uku ba, ya yi min addu'a. Kuma na san ba wai yana addu'a wai don maganar musulunci kaɗai ba, ni Kirista ne, amma na zo wurin shi ya min addu'a ba sau biyu ba sau uku ba. Kuma na san ya sa zaman lafiya a Bauchi. Wanda mun san zaman Bauchi, mun san wa'azinsa, mun san kalmominsa, mun san abin da ke yi akan maganar zaman lafiya. Duk inda yake, Allah ya sa ya huta. Allah kuma ya bashi wuri mai kyau inda yake. To, abin da ya kawo mu kenan, shi mun zo mun ce a madadin APC na kasa gabaki ɗaya, mun kawo wannan ta'aziyar ma shi gwamna, ma shi emir, ma mutanen Bauchi gabaki ɗaya, kuma Najeriya gabaki ɗaya. Wannan rashin ba rashin ku ba ne, rashin kasa gabaki ɗaya ne, ba rashin Najeriya kaɗai ma ba. Rashin na san ya affect mutane da yawa, amma mun ce Allah kuma ya kawo mana wani wanda zai kawo wannan jagoran, wanda zai kawo wannan riƙe jama'a, riƙe kuma ba jama'a kaɗai ba, ya kawo zaman lafiya a Bauchi da kasa gabaki ɗaya. Shi ya sa mun zo mu kawo wannan ta'aziyya. Mun gode, Allah ya sa kuma Allah ya kawo wannan zaman lafiya cikin Bauchi, Allah ya kawo zaman lafiya cikin Najeriya gabaki ɗaya. Gwamna, muna maka godiya abin da kake yi ma, da mun gan kana kawo zaman lafiya a kasa. Allah kuma ya sa ka riƙe jama'a, ka riƙe mutane, ba bambancin addini, ba bambancin yare, har kuma, you know, time ya kai. Yau ba mu zo siyasa ba. Yau ba mu zo siyasa ba. So, to, Your Excellency, na gode. Thank you and God bless you.
To, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma Profesa kuma amini na, makwabci na, shugaban jam'iyyar APC, Wanda a wurina ni ɗan Bauchi ne, tunda senatorial district ɗina muna makwabtaka, kuma na san halinsa wajen kawo maslaha tsakanin dukkan al'ummai da suke zaune a wannan tsuki da sauran jigajigan 'yan uwanmu 'yan APC da suka rufa masa baya, daga kan working committee na ƙasa da na jiha da kuma manya-manyan 'yan majalisar tarayya da na jiha da sauran 'yan jam'iyya da suka zo. Mai martaba Sarkin Bauchi Dr. Rilwanu Suleiman Adamu, a madadinka da sauran sarakuna da wannan gida mai tarin albarka, ina godiya wa Allah da ya bani dama karɓi wannan ta'aziyya na babban jam'iyya da take mulki a Najeriya. A madadin su gaba ɗaya ɗin jam'iyya, muna godiya. Abubuwan da ka faɗi mun ji daɗi ƙwarai da gaske, ya nuna wane ne Sheikh Dahiru Bauchi. Uba ne, maula ne, kuma komai ne a gare mu. Kuma kasancewa kai da kanka a matsayinka na Kirista ya maka addu'a kuma ya ɗauke ka ɗa, to haka yake, kuma haka Najeriya ya kamata ta zauna. Ganin ka a cikin nan mun ji daɗi ƙwarai da gaske, mun san halinka. Allah ya sanya alheri, Allah ya ba da lada. Abinda shehi ya na alheri a duniya wanda baya da iyaka, Allah ya kai masa kabarinsa, kuma Allah ya gyara masa zuriya, don mutum ne mai 'ya'ya 80 da jikoki ɗaruruka da tattaɓa kunne. Ya bar al'umma ne kawai, ba da a ce ya bar gida ba. Kuma kaga dai a ce a ta'aziyya haɗin mai martaba Sarkin Bauchi da mai martaba Sarkin Gamawa da mai martaba Sarkin Dambam da sauran manya-manyan shehunai da suke nan, har ma da ma da yake shugabantan ɗansa na wannan ɗariƙa na Tijjaniya na ƙasa ba na duniya gaba ɗaya, wanda yake wakiltar Sheikh Sisi yana nan. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Ba ni da dama in ce na wakilci wannan babban wato gida na Sheikh Dahiru, don akwai ɗansa kuma ƙanina Sheikh Sarumbai PhD, wanda zai yi addu'a kuma ya godiya a madadin wansa Sheikh Ibrahim Dahiru Bauchi, wanda yana nan alwala, yana zuwa insha Allah nan da minti kaɗan, amma wakilcinsa ina tsammani ya wadatar game da wannan family na Sheikh Dahiru Bauchi. Bismillah, Sarumbai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma babban yayanmu, gwamnan Bauchi, Kauran Daular Usmaniya, mai martaba babanmu Sarkin Bauchi, da babban bakonmu da ya ziyarce mu a wannan wuri, shugaban jam'iyya na APC na ƙasa baki ɗaya, da manya-manyan sarakunanmu na jihar Bauchi, da Sanata Abdul Ningi, da manya-manyan bakin sharifai da malamai da suka halarta a wannan wuri, da kuma tawagar da suka rako shi mai girma shugaban fati har da sakataren fati gabaki ɗaya. Kowanne ɗayansu ya zo ma ya wadatar, amma dukansu biyu suka zo. Assalamu alaikum. Da sauran jama'a gabaki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna kamar yadda mai girma gwamna ya ba da sanarwa, ya ba da umarni kai, shi ya isa ya yi komai, amma saboda shi gwamna ne, yanzu ya magana a matsayinsa na gwamna, to shi ne ya ce kada ya zama na ki cewa cinye du, shi yasa ya ce to ni ma in ce wani abu. Allah ya saka da alheri. To muna isar da godiya a madadin 'ya'yan shi da iyalan shi da almajiransa da muridansa da masoyansa da makwabtansa da jama'an Tijjaniya gabaki ɗaya na Najeriya da ko'ina suke a cikin duniya, da ma jama'a musulmi gabaki ɗaya, muna isar da wannan godiya na wannan ta'aziyya da aka zo aka kawo mana. Kuma Mu ɗin ma muna muku ta'aziyya, saboda shehi ya fi ƙarfin 'ya'yansa da iyalansa da almajiransa. Shehi na duk duniya ne, kamar yadda ranka ya daɗe ka faɗi wannan magana, mun ji daɗin jin ta ta'aziyya. Zuwan ka kai ko baka ce komai ba, babban sako ne wanda ya isa ko ina ga kowane mai hankali cewa shehi ba na musulmi ne kaɗai ba, shehi na duk duniya ne gabaki ɗaya. Saboda haka wannan ya faranta mana zuwan ka wannan wuri, kuma kuna sane da irin alaƙar da yake da su, da su Solomon Dalung da su Yakubu Gowon da wasu manya-manya. Ya rage mana mu koyi da shi, saboda mu ma a yabe mu a bayan rayuwa mu samu irin nashi. Allah ya saka da alheri. Shugaban wanda za a riƙe baki da shi, saboda haka zai aiko mana, ya ba da mota ta shinkafa trailer guda. Allah ya saka masa godiya. Muna yi wa kuma shugaban ƙasa godiya da suka zo a maimakon fatinsa. Muna yi wa mai girma gwamna godiya da ya tsaya ya karɓe su, ya rungume su.
خلق وهو يعبد وهو يعبد وصلى الله بقضاء حاجة الله يا قدوس يا قدوس يا قريب. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.